Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau ne mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sababbin kuɗaɗen Najeriya wanda babban bankin Najeriya ya fara bugawa, wanda aka yi ta kace na ce tsawon kwanaki a kansu. Duk da kasancewar mutane sun nuna adawarsu da wannan tsari, to sai dai bayan fitowar kuɗin ga dukkan alamu mutane suna murna da fitowar kuɗin, yayin da wasu ma suke cewa ai waɗannan kuɗaɗen sun fi waɗancan kyau. Kamar da kuke gani cikin wannan hoto, waɗannan su ne tsofaffin kuɗaɗe, waɗannan kuma su ne sababbin kuɗaɗen Najeriya. Kowa in ya kalla a ido zai iya yin hukunci da cewa sababbin sun fi kyau sama da tsofaffin, domin an canja musu kala, an canja musu fenti. Allahumma illa a ce idan suka zo hannu kuma waɗanne ne za su fi ƙwari, za su fi kwaliti. Matuƙar an rage ƙwarinsu daga na baya, to fa ya zamanto kyan ɗan miciji. Sai dai a yunƙurin da bankin Najeriya ɗin yayi, ya yi ƙoƙarin ya yi amfani da wannan damar wajen rage yawan adadin manyan kuɗaɗe 1,000 da naira 500, ta yadda ƙananan kuɗaɗe irin su naira 20, 50, 200 za su ci gaba da yawo a cikin jama'a. A cewar su, wannan wani yunƙuri ne na kwaikwayon sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba wajen karanta yawon manyan kuɗaɗe da yawaita yawon ƙananan kuɗaɗe, wanda hakan zai taimaka wajen daƙile yawan tashin hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Kamar da Legit ta wallafa a shafinta, Babban Bankin Najeriya ya bayyana cewa daga yanzu za a fi buga ƙananan kuɗaɗe don rage hauhawa. Gwamnan CBN Mr. Godwin ya ce za a rage yawan takardun naira 500 da 1,000 da ke yawo. Ya bayyana cewa za su fara kwafan ƙasashen da suka ci gaba sosai inda manyan kuɗaɗe ba su yawo. Babban bankin Najeriya CBN na shirin rage yawan takardun kuɗin naira 200, 500, 1,000 da ke yawo cikin al'umma don rage hauhawan tattalin arziki. Gwamnan CBN Godwin ya bayyana hakan yayin zaman NPC na ranar 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2022. Shugaban na CBN ya bayyana hakan ne yayin hira da manema labarai kan matakan da ake ɗauka don tabbatar da rage kuɗaɗen bogi da ake bugawa. Ya ce ko a ƙasar Birtaniya fam 50 aka fi kashewa, sannan fam 20, sannan a Najeriya ba haka ba ne ba. A haka jaridar Legit ta wallafa. Tun farko ma abin da aka zo mana da shi na kashe mana kwabbai game da kwakwawa mana takardun naira, sannan su kansu takardun naira ɗin aka zo aka riƙa girmama su ana dunkule su, da kuɗin ba su fi naira 50 ba, aka zo aka juya aka yi sabuwar naira 100 dunkulalliya, aka yi 200, aka yi 500, aka yi 1,000, yanzu ake ƙoƙarin yin 5,000. Kaga hakan wani yunƙuri ne na ciyar da ƙasa baya, ba ciyar da ƙasa gaba ba ne. Domin inda ci gaba ne to da yanzu ba a dawo wannan tsarin ba. Gashi yanzu babban bankin Najeriya da kansa yana ikirarin cewa ƙasashen da suka ci gaba ba haka suke ba, sannan suna so su ciyar da Najeriya gaba su daƙile hauhawar tashin farashin kayayyakin masarufi ta wannan hanya ɗin. Kenan magana suna lazumta cewar wannan manyan kuɗaɗen suna da matuƙar tasiri wajen tsadar kayayyaki a ƙasar mu Najeriya. Kuma abin da muka sani tun farko dama haka ne, domin lokacin da ake kashe kwabbai na kuɗi, lokacin muna da ƙwandala naira 1, muna da ficika, muna da ainihin su kwabo su sisi da ake da su waɗanda tsabar kuɗi ne, kafin a zo a mai da takardu su koma kuɗin Najeriya su zama tsabar takardu, rayuwa ta fi daɗi, abubuwa sun fi sauƙi. Yawan tashin kayayyakin masarufi a wancan lokacin kusan ba iya cewa abu ne mai wahalar gaske, ana jimawa gabanin kaji ka ce an ce wani abu ya tashi, kuma ko da zai tashi zai tashi ne da kaso ɗan kaɗan, saɓanin yanzu da lokaci guda zaka ji abu ya ƙara naira 500, 1,000. Saboda renin wayo abu ne da ana sai da wannan abin wala Allah kan naira 5,000, lokaci guda suka ji an ce ya koma 8,000. Kafin shekara ta juyo kana iya sayan shi akan naira 15,000. A Najeriya kawai ake wannan abin. Saboda haka wannan tsari da aka zo da shi muna maraba da shi, yana iya zama hujja akan tsohon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi cikin maganar da ya faɗa cewa amfanin yin kuɗin dunkulallu manya zai rage fama da ɗaukar fagon kuɗi a cikin Ghana Must Go, yana ganin cewa hakan ci gaban 'yan Najeriya ne. To ma iya cewa ci gaban mai kuɗi ne, amma talaka wanda bai tara waɗannan kuɗaɗen ba, an zo an maida kuɗi manya, ya zo yin siyayya abu ɗan ƙanƙane an faɗi babban kuɗi. Misali abin da da zai iya ɗaukar dunkulalliyar 1,000 ba da a bashi, saboda an mai da 1,000 ta zama ƙaramin kuɗi, an yi sama da ita an dunkule su, sai ya koma naira 5,000. Kaga an jefa talaka a cikin wani hali. To saboda haka wannan tsarin da shi gwamnan banki ya bayyana a yanzu cewa za su yi amfani da wannan dama wajen rage buga manyan kuɗi, hakan zai daƙile hauhawar farashi, ba shakka ya zama kamar wani yana warware abin da shi tsohon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi Yake faɗi a cikin kalamansa. Kuma yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar muhimmanci manyan su riƙa duba maslahar talakawa kafin su duba maslahar kansu da sauran ire-irensu daga cikin mawadata. Rashin hakan ne yake janyo suke bawa gwamnati shawarar da za ta jefa 'yan ƙasa cikin bala'i ba tare da ta sani ba. Saboda haka muna maraba da wannan tsari, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tabbatar mana da shi, ya sa kuma ya zo da alkhairi. A kawo yanzu 'yan ƙasa na ci gaba da yin fatan alkhairi, suna nuna murnar su da waɗannan sababbin kuɗi, suna fatan Allah Ubangiji ya sa su zama alkhairi ga 'yan Najeriya. Sai dai a gefe ɗaya kuma mun samu wasu rahotanni da ba mu tabbatar da ingancin su ba cewa 'yan garkuwa, kamar da magani a Alfijir Hausa, a 'yan garkuwa suna neman a biya su fansa da sababbin kuɗi, ba za su karɓi tsofaffi ba. Kamar da muka ga wani rahoto cewa wato 'yan ta'addar da ke garkuwa da mutane a yankin tafkin Chadi sun ce sun daina kashe kuɗi, sun daina amfani da tsofaffin kuɗi, ko me za su yi na cinikayya da wani abu sai dai a kawo musu, sai dai su yi da naira gabanin a buga sababbin kuɗaɗe. Duka wannan yana nuna maka cewa a wannan tsarin zai taimaka ƙwarai da gaske wajen karya lagon ta'addanci. Haka masu buga jabun kuɗi, wannan tsarin zai matuƙar taimakawa wajen karya lagon masu buga jabun kuɗi. Kamar da suka ambata, an riga an yi sakaci, kuɗaɗen da suka shiga kuɗaɗe ne ba ƙanana ba wanda suke yawo a hannun mutane a ƙasar mu Najeriya, waɗanda suke ba wato halattattun kuɗaɗe ba ne, kuɗaɗe ne na bogi da aka ƙirƙiro. To in dai haka ne kuwa, kaga canjin zai zo da wannan alfanu ɗin. Sai dai har zuwa yanzu 'yan Najeriya suna cikin damuwa game da takaitaccen lokacin da gwamnati ta sa na shine iyakantaccen lokacin da zaka iya kai kuɗi banki da irin tsarin da ta sanya, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da suka janyo tashin kayayyaki a yanzu, tashin naira da abubuwa wanda ake jin tsoron za su iya faruwa. Domin kawo yanzu daga fara wannan tsarin, shinkafar da zaka sai ta a da akan naira 28,000 ko da tara, yanzu sai ka cire 35,000 ko da shida zaka saya, yar gida ba yar waje ba. Shinkafa yar gida ba yar waje ba. Sannan shinkafa yar waje ta tafi 50,000 a cikin Najeriya. Wannan shine jarrabawa da muke ciki. To kaga kenan ko da canjin yana da alfanu, to ita kuma gwamnati ya za a yi ta yi amfani da wani tsari wanda zai rage wa 'yan ƙasa raɗaɗi na wato tashin kayayyakin masarufi gabanin 'yan ƙasa su faɗa cikin wani hali da watakila za a waye gari a yi canjin kuɗin ma ya zama talaka bai ci more wannan canjin ba, don babu amfanin baɗi idan babu rai. Da wannan muke ba hukuma shawara da ta sauƙaƙa wa 'yan ƙasa, kuma waɗannan kuɗaɗe da za a buga a yawaita su a hannun mutane, hukuma ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ta ga ta yayi wa 'yan ƙasa wata damuwa gabanin tabar mulki. Idan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haka jiya ya buɗe ainihin matatar man fetur, yau ya ƙaddamar da sababbin kuɗaɗe, ga kuma bayanin da suka yi, inda 'yan Najeriya suka sami yalwa, suka samu farin ciki, saɓanin yadda suke zaton za su ƙara faɗa cikin wahala, to muna sa rai gabanin shugaban ƙasa ya bar kujera zai wanke baƙin jinin da muke kyautata zaton wanda suka janyo masa wasu masu bashi gurguwar shawara ne da wasu waɗanda dama suke so su ga ya zama mai baƙin jinin a wajen mutane. Za a wanke masa wannan baƙin jinin, zai dawo fes insha Allahu ta'ala. Wannan shine fatan da muke, kuma Allah ya ci gaba da ciyar da ƙasar mu Najeriya gaba, ya ba mu shugabanni na gari.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, Shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.